Wata mata a garin Kano ta caccaka ma wani yaron ta ko kuma yaron mai gidanta wuƙa, inda ya yi sanadiyyar rasuwarsa zuwa barzahu. To ga dai ƙarin bayani daga shi uban yaron da ita matar ta halaka zuwa barzahu da kuma ita matar da ta halaka shi. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka danna mana subscribing, kai mu da shi a tashar mu mai farin jini.
Ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefen shi, na ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shine ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan na tafi pharmacy aka min dressing.
Gefe guda ga mahaifinsa Alhaji Hafiz Gwarando. Baba, barka da wannan lokaci. Al'umma za su so su ji shin da wa muke tare, kuma a taƙaice menene ya faru da shi wannan ɗanaka?
Assalamu alaikum. Suna Hafiz Salihu Gwarando. Nafi'u da yi ɗana ne. Ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimominsu komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gurin mu mu yi zumunta, su kawo 'ya'yan su yi hutu da sauransu, an zauna dai kamar an zama 'yan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki. Jiya haka kawai sai muka ji da kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ya ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne. Nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da ka Nafi'u aiki na je washe gari. Na kwana 2 a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa da kwana 2 mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11. Ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa. Shi ke jiya sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su da yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun sai suka yi amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira mu kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwonsa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke-kokenmu, ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano, ƙarfe 3:30 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa. Sun ajiye wani ƙanin su yana jiran gawa a wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na ɗauki waya na kira mai gidan nasa, bai ɗauka ba, sai can ban wasu mintoci sai fito. Ya sami ina kuka sai kama kuka. Can sai ga mahaifiyarta ta gani ina kuka sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce Nafi'u wai ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. So ni ma wata wannan operation basu na san dai ana samun kuskure. Wanda aka masa ba irin namu ba ne, nasu na zamani ne. To hankali zuciya ba ta kwanta cewa lallai Nafi'u wai mutuwa akan wannan dalilin aikin ba ne ba. Kuma da ya faru. Tun daga nan gida ina addu'a har muka isa Kano, har asuba ina addu'a. Nace ina ko wani da ke da munafunci ko da hannu a cikin matsalar Nafi'u, Allah ka tona masa asiri. Muka yi sallah asuba, muna jiran 7:30 ya ɗauki gawansa a kai wani masallacin da za a sallace shi. A sai a lokacin da suka kashe shi tun ran Talata, a ran Laraba da safe ƙarfe kamin sauran 11 sauran suka kashe shi. Abin da muka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran tun 11 saura kawai ya zo ɗauki motansa da gurin gyara, bai ɗauki wayansa ba. Sai yau da safen muna gidan makanike ya zo ce ai tun 11 na jiya ke kiransa bai ɗauki wayansa. Muka ce lokacin aka kashe shi. Ba su gaya mana ba sai 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo aka wanke jini, aka ciccire makayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lulluɓe shi, aka kawo shi falo, aka nemo abun ajiye gawa, karanga kuma makara aka ajiye shi. Muka zo muka same shi a lulluɓe shi. To yadda shi ya gaya min mutuwan sai ya zargi akwai wani abu. Da shi mai gidan nasan da kiran da ina ban Bauchi, yadda ya faɗa min mutuwan sai na ji, yadda na ji labarin yana kama ko wani abu. To da muka je Kano ma da ya fito ya gani na kuka yana kukan, da muka yi wani magana, yadda ya furta magana sai na gane kamar akwai matsala fa. Matan ma ta yi wani magana sai gane kuma na so. Sannan ita matan da ake zargin ta kashe shin, mahaifiyarta ta zo bayan mun sallah asuba. Ita irin kalaman ta min kalamai guda uku, amma kalamun su ma sai na ji akwai zargi a kansa. To ina tunani dai a sai yaran na je da su ɗin yan uwansa su sun fi tunani ma akan abin da ke ci. Suka zo a gawa suka ce jini ya ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa an buɗe ta. Wallahi abun mamaki, ana buɗe gawa sai ga wuƙa a nan an ciccika masa wuƙa da ƙarfe da nan da zuciyarsa da gefe da gefe an sassare shi hannaye da ƙafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zo na an kisa ne, magana zana'iza ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai wani daga cikin mu sai kira wasu 'yan sanda, wasu ya zo na Government House aka masa magana, daga sai kira kuma commissioner Kano, Aka yi magana da shi, ya tura mu gurin DPO anguwan. Suka je DPO ya da kansa, aka yi bincike bincike, tambayoyi, aka mai matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta ci cuka masa wukan, bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo, shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cuci masa wuka, mu ɗauka mu kai shi binne shi a asiri tukun. To shi ma an masa bidiyo gudunmuwan da ya bayar.
Kamar ita wannan mata, me take cewa?
Ita wannan matan dai tana ce yaya ya mutu, yaya ya mutu, wannan ciwo sai ba na tashi ba ne, wannan ciwo ba na tashi ba ne, a sai ajali ne. Kamar take faɗa man can sai muka samu a sai an ciccika masa wuƙa. Sai kuma gashi da kanta tana zo tana cewa ita cika masa wuƙan, tana ga 'yan sanda ga ta ga ta ga ta ga ta.
Ya su jami'an tsaro suka ce zuwa yanzu?
Jami'an tsaro daga nan da suka gama iya binciken su, sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan, muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi ɗan Bauchi ne kuma abokin Nafi'u ne, wanda shi matan wajen cika masa wuƙa ta ji ciwo a hannunta ita ma. To shi ne ya da kemis ta je, ya je ya ɗaure mata ne, wanke ɗaure mata. To shi lokacin da muka tafi wajen sanda je ban kanta suka ce laifi ne yau mai laifi ba zo da ɗan sanda ba a masa treatment. Amma na san shi da kitsin mai sauƙi ne tunda shi abokin Nafi'u ne.
A matsayin
Lokacin da kuma aka masa sutura, ya kamata aka masa sutura sai mun zo tukunna. Amma sai saboda lulluɓe rashin gaskiya sai kuma suna sutura. Sutura mu kuma babu wanka ba ko aka ɗauko tsummo aka ɗaɗɗaure shi.
A matsayinka na uba, me kake fahimta na wannan abin da kake cewa suna ɓoɓɓoyewa ɗin? Menene abin da kake fahimta?
Abin da fahimta kamar dama akwai laifin da suke lulluɓewa, ya sun kashe shi amma ba so a sani akan kai mu ɗauki Nafi'u mu je binne shi kenan, kaga sun ci lafiya kenan, ba san ma sun kashe Nafi'u ba, za a ce Nafi'u saboda operation din ba su da aka masa shine ajalinsa kamar yadda suke faɗa.
Ka yi wani bincike kan wani abin da yake na saɓani tsakaninsu?
Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu ƴan kuɗi tsakaninsu wanda Nafi'u yake bin shi wannan bawan Allah. Nafi'un da bakinsa ya gaya min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10.
Shi wanda ake ganin mai gidansa ke?
Eh, sai watan 10 yi bai a samu kuɗi ba, sai ya sake magana cewa za a samu kuɗi ƙarshen watan 11. Watan 11 ba a samu kuɗi ba. Da ba a samu kuɗi ba sai aka ce sai ƙarshen watan 12. Da ƙarshen watan 12 ya yi sai ya samu Nafi'u ce, Nafi'u, kuɗin nan ba samu, kamfanin mu ta samu matsala. Mai kamfanin ya aure da 'ya'ya mata guda biyu, sannan ya ji kansu an ba sarauta, ainihin sarauta. Kuɗin kamfanin a cikin kashi 100 ya kwashe kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren 'ya'yansa da hidimar sarauta. Kuma gashi ba tura wani sabon oda ba, gashi ba su isasshen kaya. Kaga tunda babu isasshen kaya ba yi sauran oda ba, kaga kenan kuɗi ba zai samu ba.
Shi ɗan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan bawan Allah?
Bai gaya min adadin kuɗin ba, amma ya ce dai kuɗin suna da yawa.
A matsayinka na uba, ya ka ɗauki wannan al'amari?
Eh, abu dai na ɗauke shi dai ba da sauƙi ba, saboda gaskiya har ga Allah, ni dai Nafi'u da yaro na kirki mai mutunci, ni yaron nan ba abin da bai min a duniya ba. Yaron nan a duniya wanda fi so a duniya shine uwana, da wallahi daga uwana sai shi. So ka na ji baƙin cikin sosan na fiye da wani baƙin cikin da sun wani bawan Allah a duniya.
Wani kira kake da shi ganin cewa hukumomi sun ɗauki mataki akan wannan al'amari?
Eh, ina kira hukumomin tsaro kar su yi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa. A zo a amfani da kuɗi a rashin gaskiya. Ina roƙon hukumomi dukkan na ɓangaren 'yan sanda da shiya da sauransu, duk abin za a ji tsoron Allah, san cewa fa za a mutu ba nan za a zauna ba fa. Lalle lalle a yi gaskiya. In yin gaskiyan nan su ma fa an yi lafiyan ba daɗi za a ji ba. Yawwa, saboda haka akan wannan kes da sauran kisa su su ji tsoron Allah su yi gaskiya.
Wani abin da zan so in ji, shin sun maka bayani a gidan wannan shi mai gidan nasa suka yi wannan aika-aikan ko wani waje suka je?
A gidan ne, gidan ko ba cikin ɗaki ma ba, a sama akwai wani guri da aka yi shi a sama na hutawa haka, kamar yar baranda haka, an sa tayil haka. A gurin Eh, mun samu hawa can ga inda suka wanke jinin, amma ka san jini da kanki ba zai fita ba inda ya riga taɓa guri.
Hawa can ɗin?
Sannan daga gurin inda ka sako da shi ƙasa, inda ka samu a sashe makara ka sako da shi daga can har ƙasa wani falon da aka washe gurin suke fakin motocinsu, duka ga digo-digon jini.
Muna roƙon Ubangiji ya bi muku kadin wannan al'amari.
Amin.
Tau duka duka yau nan muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokaci. Kada da ku manta Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode, Allah ya bar zumunci.